Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani mummunar aika da 'yan tada kayan baya suka aiwatar a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda dai suka kashe fararen hula waɗanda babu ruwansu, suka kashe mutane akalla sama da mutum 20 a wani mummunar farmaki da 'yan tada kayan bayan suka kai. Ha kuma zalika dai a yankin ƙasar ta Najeriya ma'anan inda 'yan bindiga za ku ji wani mummunar aika-aika inda dai suka kashe mutanen da ba su ba su gani ba, da kuma yi wa wasu mata biyu yankan rago saboda sun ki amincewa 'yan bindigan su yi lalata da su, mana dai su yi zina da su, da kuma yin awon gaba da wasu tarin mutane da dama wanda har yanzu ba tantance iya adadin mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya ba. Sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun waɗannan rahotannin guda biyu, da mummunar aika-aikan da 'yan ta'addan suka aikata a jamhuriyar Nijar da kuma mummunar aika-aikan da 'yan bindiga suka aikata a Najeriya. Amma masu sauraro, kafin da mu tsunduma gudanar rahotannin, da wannan shine farkon kama na ziyara wannan ta tamu mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da ƙasar ta Nijar. 'Yan bindiga sun kai hari ne a yankin kudu maso yammacin ƙasar mai iyaka da ƙasashen Najeriya da kuma jamhuriyar Benin. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar mutane 16 sanadiyar har-haren 'yan bindiga biyu a yankin kudu maso yammacin ƙasar Nijar mai iyaka da ƙasashen Najeriya da kuma jamhuriyar Benin. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce 'yan bindigar sun tattara mutane 14 wuri guda, sannan suka buɗe musu wuta cikin daren ranakun 22 da kuma ranakun 23 ga watan Fabrairu a ƙauyen Diondiyo. Ƙauyen Diondiyo inda 'yan bindigan suka aikata wannan mummunar aika-aika gurin kashe mutane da dama waɗanda ba su ba su gani ba. Bayan kwanaki biyu kuma 'yan bindigar suka sake hallaka mutane a kusa da garin na ƙauyen Diondiyon. A Burkina Faso kuwa, babbar kotun ƙasar ce ta yanke wa mutum uku hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin hallaka sojoji takwas tare da raunata wasu mutane 85 sanadiyar harin da suka kai wa shilkwatar sojojin ƙasar da ofishin jakadancin Faransa a Ouagadougou, babban birnin ƙasar, a cikin watan Maris na shekara ta 2018 ta hanyar amfani da bindigogi da kuma tayar da bam a mota. Ma'aikatar shari'a ta ƙasar ta sanar da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa mutane takwas kotun ta yi wa shari'a, inda ta samu uku daga cikinsu da laifin ta'addanci da haɗa baki wajen aikata kisa, yayin da aka yanke wasu guda biyu hukuncin ɗaurin shekaru 10 zuwa 21 bayan samunsu da laifin samarwa 'yan ta'adda kuɗaɗe, sannan aka sallame mutane biyu da aka wanke daga zargin. Wannan dai mummunan farmakin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Diondiyon inda suka tara mutane suka buɗe musu wuta, abin ya gagarumin tada hankulan al'umma, inda mazauna wannan yankuna suka zauna cikin fargaba. Amma sai dai gwamnatin Nijar dai ta tabbatar da cewa tabbas za ta ƙara ingancin tsaro a wannan yankin da kuma ƙara tabbatar da tsaron al'umma. Da gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani suka dai miƙa ta'aziyyarsu ga 'yan uwan mamata da 'yan bindigan suka musu wannan mummunar aika-aika da suka kashe su waɗanda babu gaira babu dalili. Haka kuma zalika dai in mu koma can yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, wato yankin Zamfara, inda 'yan bindiga suka aiwatar da wani mummunar aika-aika. 'Yan bindiga sun hallaka mutane huɗu ciki da yara biyu a wasu hare da suka kai a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun kuma yi garkuwa da mutane da dama a hararen da suka kai a sassa daban-daban. Masani kan harkokin tsaro Makama Zagazola, majiyoyin tsaro sun bayyana cewa hararen sun faru ne tsakanin daren ranar Lahadi zuwa safiyar ranar Litinin. 'Yan bindigan sun kai waɗannan harare ne a ƙananan hukumomin Gusau da kuma Bukkuyum, inda suka kai farmaki kan jama'a ba tare da wata shakka ba. A garin Shimari da ke cikin gundumar Mada, 'yan bindigan sun yi garkuwa da mata guda shida da misalin ƙarfe 8 a ranar Lahadi. Wannan lamari ya jefa jama'ar yankin cikin tsoro da fargaba, kasancewar wannan ba shi ne karon farko da irin hakan ke faruwa ba. Da sanyin safiyar Litinin wasu gungun 'yan bindiga suka sake afkawa al'ummar Kairu da ke gundumar Zogo, inda suka kashe mutum biyu tare da yin garkuwa da wasu da ba tantance iya adadinsu ba. Wanda ba tantance iya adadin mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su ba.
Amma dai tabbas al'ummar yankin ƙauyen Mada sun bayyana kan cewa suna fama da tashin tashina irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da ƙara matsa ƙaimi wurin ci gaba da gudanar da mummunar ta'addancin su da kuma ci gaba da cin karnukan su ba babbaka ba tare da an taka musu birki ba. Haka zalika dai a yankin jihar Plateau, duk dai a cikin ƙasar ta Najeriya, inda ake zargin masu garkuwa da mutane sun kashe jami'an 'yan sanda biyu a jihar Plateau. 'Yan bindigan sun kashe 'yan sandan ne a lokacin da suka ƙoƙarin yin garkuwa da wasu mutane a yankin Little Refill da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau ɗin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau, DSP Alabo Alfred, ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a Jos. DSP Alabo Alfred ya bayyana cewa an kama mutane huɗu da ake zargi da hannu a yunkurin satar mutane. Wasu mazauna yankin Little Rayfield sun bayyana cewa misalin ƙarfe 8 na dare a ranar Talata sun ji harbe-harbe a wannan yankin. Sun bayyana cewa masu garkuwa sun yi ƙoƙarin sace wasu mutane, amma jami'an 'yan sanda sun daƙile shirin nasu. A cewar DSP Alfred, jami'an 'yan sandan da aka kashe sun zo wani aiki ne na musamman a jihar daga hedkwatar rundunar 'yan sanda da ke Abuja. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau na sun sanar da jama'a cewa an kama mutum huɗu da ake zargi da yunkurin garkuwa da mutane a yankin Little Rayfield da ke Jos. Sai dai biyu daga cikin jami'anmu, wato Fatoyo Femida Dafur Dashit, waɗanda ke aiki a sashen bincike na musamman na rundunar 'yan sanda da ke Abuja IRT, sun rasa rayukansu yayin musayar wuta da masu garkuwa da mutanen. A halin yanzu ana ci gaba da bincike kan lamarin, kuma za a sanar da al'umma ƙarin bayani daga baya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Plateau, CP Emmanuel Olubemige Adesina, yana kira ga jama'a da su kwantar da hankulansu domin an ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da tsaro a wannan yankin. Haka kuma zalika dai a yankin jihar Katsina dai, inda a nan kuma sojoji ne dai suka samu nasarar daƙile wani mummunan hari da kuma da gargazan 'yan tada kayan bayan. Dakarun sojojin na rundunar Operation Fansan Yamma sun samu nasarar daƙile harin 'yan bindiga a jihar Katsina. Dakarun sojojin sun daƙile wani mummunan harin da 'yan bindigan suka kai a ƙauyen Tafoki da ke ƙaramar hukumar Faskari. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, Maka Maza Gazola, ya wallafa a shafinsa na Twitter irin gagarumin nasarorin da aka samu, inda majiyoyin sirri sun bayyana cewa harin ya faru ne a ranar Talata 25 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 7 na yamma. 'Yan bindiga da ake kiyasta suna sun kan babura kusan akalla sama da 'yan bindiga 100 ɗauke da muggan makamai sun mamaye ƙauyen, inda suka riƙa harbi ba ƙaƙƙautawa domin tsoratar da mazauna yankin. Dakarun sojojin sun samu rahoton kai harin, inda suka yi gaggawar kai ɗauki, sannan suka fafata da maharan, kuma cikin hukuncin Ubangiji suka samu nasara. A sakamakon fin ƙarfin da sojojin suka yi wa maharan, 'yan bindigan sun gudu zuwa cikin daji bayan sun sha lugudan wuta daga jami'an tsaro. Duk da cewa sojojin sun samu nasarar daƙile harin, mutane biyu daga cikin mazauna yankin sun rasa rayukansu. Waɗanda suka mutu sun haɗa da Yakubu Mai Inji mai shekaru 45 da kuma Ahmad Yaya mai shekaru 25. Haka kuma wasu mutane uku sun jikkata, inda aka garzaya da su zuwa babban asibitin Funtuwa domin ba su kulawan gaggawa. Bayan haka, yayin da 'yan bindigan ke tserewa, sun yi garkuwa da mutum guda wanda har yanzu ba a bayyana sunansa ba. Bayan harin, jami'an tsaron sun ƙarfafa matakan tsaro a yankin domin hana maharan komawa su sake kai wani hari. Hakanan ana ci gaba da bincike da sintiri domin gano maɓoyar 'yan bindigan tare da kuɓutar da mutumin da suka sace. Har ila yau mazauna yankin na cikin fargaba saboda yawaitar hararen 'yan bindiga a yankin Faskari wanda ke fama da matsalar rashin tsaro. Sun yi kira ga gwamnati da hukumomin tsaro da su ƙara yawan dakarun sojoji tare da samar da ingantaccen tsari da zai kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a yankin gaba ɗaya. Gwamnatin Najeriya ta bayyana akan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta ƙara tabbatar da wadataccen ingancin tsaro a arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankunan da suke fama da matsalan hare-hare.